Akwai abu biyu wanda ya kamata duk da an sani in ƙara jaddadawa. Na farko, dama su mata, iyayenmu mata, jam'iyyar PDP tana ba su nomination form kyauta kowace takara za su. Idan akwai mai son shugaban ƙasa cikin matan Katsina, za a anso mata form na miliyan 35 na shugaban ƙasa kyauta. Idan akwai mai son gwamna mace, za a anso mata form na naira miliyan 20 kyauta. Idan akwai mai son sanata, form ɗinta na miliyan 3 kyauta ne. Idan da mai son House of Reps, form ɗinta kyauta ne. Idan mai son State Assembly ce mace, ita ma nomination form ɗinta kyauta ne. To sannan matasa, matasa, a saurara, matasa masu shekaru 30 abinda yau ƙasa, daga 25 zuwa 30, idan kana son kowace takara a PDP, to rabin kuɗin za ka biya. Idan kana son majalisar jiha, za ka biya rabin kuɗin fom na majalisar jiha. In kana son reps, za ka biya rabin kuɗin kujerar reps. Saboda haka matasa da mata, wadda da ta je, to ita ma wata zo. Ku hito ku nuna kishin matasa naku, maza da mata, a ga cewa 'yan takararmu sun ci zaɓe a kowane mataki. Wannan hidimar da ake ciki yanzu tsarin Allah ne kawai. Idan dai za a ce jam'iyya mai mulki ta kasa samun shugabancin jam'iyya, jam'iyya mara mulki ta samu shugabancin jam'iyya daga ward har national, har ta hito da timetable da guidelines wanda suka daidai da dokar zaɓe ta ƙasa, kuma dokar zaɓen nan ta ƙasa da mu da su lokaci da aka yanke mana ba a ƙara ma kowa. An ba jam'iyyu dama daga 4 ga watan April zuwa 3 ga watan June su gama dukkan zaɓuɓɓukan 'yan takara na cikin jam'iyya daga majalisar jiha har zuwa shugaban ƙasa. Yadda muke da wannan wa'adin, haka APC take da shi, haka dukkan jam'iyyu suke da shi. Amma cikin yardar Allah yau mu ga mu jam'iyyar PDP, kuna ji a labaru, mutane sun ci gaba da sayan fom, an yi nisa, tsare-tsare sun tafi. To muna fatan wannan tarnaƙi da dabaibayi wanda APC take ciki.
Inda za ta yi biyayya sai mai hijabi.
Wannan su ne nau'in forms ɗin da za a nemi kujeru a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai albarka, wadda take da shugabanci a yanzu, wadda ta gama convention, wadda ta san su wane ne shugabannin da za su hiddo timetable da guidelines su bi. Ba wanda ke gida yana jira bai san wanda zai hiddo mai timetable ba, bai san wanda zai hiddo mai guidelines ba yanzu. In jiya an ce Mai Mala Buni ne, yau a ce gwamnan Niger Abubakar Bello ko? Jibi kuma a ce a'a, Mai Mala ya farko ya dawo shine kuma chairman. To har yau ba shugabanci, ga kuma convention sun sanya 26 ga wata. Sun so kotu ta hana wannan convention din, sai kotu ta ce a je a yi. So yanzu rana ta muke jira a ce an yi convention, an yi don shugabannin APC, sannan ma ta danna PDP a matsayin jam'iyya mai shugabanci, sannan ma tsare-tsare su fara fitowa. Kuma ina so a madadin shugaban jam'iyyar nan ta jiha, Dr. Ibrahim Shehu Shema, da sauran shugabanni na jiha, da ku namu shugabanni na ward da matakin ƙaramar hukuma da kowa, cewa babu wani ɗan takara wanda mu shugabanni muka ce wani shine ɗan takarar jam'iyya a kowane mataki. Kamar yadda kuka ga mun yi a kansila da ciyaman. Idan wani ya zo ya tirsasa ma ɗan takara, ba shi zai je zaɓen maka shi a wurin ka. Jama'a su diba wanda ransu ya musu, su ba da amana gare shi, su sa shi gaba. In ya ci amana su tsakanin shi da Allah da su, ba za a zarge mu ba, za a zargi wani shugaba ba. Ba mu da wani mutum wanda muka zaɓa muka ce wannan shi muke so sai ya zama kaza. In ma kai haka kama Allah shi shi, domin shi ke ba da mulkin ga wanda ya so kuma ya karɓa lokacin da yake so. Buɗe take, kowa ya je nemi goyon bayan jama'a.
Babu wanda ya hana kowa ya je nemi goyon baya. Kana takarar majalisar jiha ko takarar reps ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa, kai magana da mutane, ka nemi goyon bayan su, ba laifi ba ne. Abin da ake nema, a riƙe amanar juna. Kuma a yanzu maganar siyasa yanzu, tun da aka yi guguwar Buhari, kawai da ka sa hoto da Buhari ka ci. Aka da yau ba mai sa Buhari sai dai sa hoton shi shi kadai. To saboda Allah,
Yau hatta ɗan kurkura hoton shi ke sawa.
Wannan karin kowa za a zaɓe shi da mutuncin shi da amanar shi da ingancin shi a cikin al'umma. Kowace jam'iyya yake,